Goro. A cikin shirin za ku ji cewa babban ministan tsaron Najeriya ya ce za su yi iyaka bakin ƙoƙarinsu wajen kawo ƙarshen rikice-rikicen da ke tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar nan. Za ku ji yadda manoma da kuma Fulani makiyayan suke kallon wannan alwashi na babban ministan tsaron Najeriya. Waɗannan kaɗan kenan cikin abubuwan da za mu tauna da zarar mun buɗe huhun babban goron. Masu saurare, assalamu alaikum. Abdullahi Sani Doguwa ke tare da ku ta cikin shirin Babban Goro. Shirin da kan zama wani dandali da ke tattauna ƙalubale da kuma hanyoyin da za a kawo maslaha a fannin manoma da makiyaya. Kazalika mukan kawo muku abubuwan ban mamaki dangane da rayuwar tsirrai, dabbobi da sauran halittu. Duka dai daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye akan mita 91.1 a zangon FM da ke Kano. Kazalika kuna da damar kallon mu kai tsaye a shafinmu na sada zumunta na Facebook a Himma Radio TV 91.1 zangon FM. To masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Yau dai shirin namu na Babban Goro zai yi nazari ne kan kalaman babban ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya bayyana cewa suna iyaka bakin ƙoƙarinsu wajen kawo ƙarshen rikicin da ake samu tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar nan. Minista Badaru Abubakar ya yi wannan ƙarin haske ne lokacin da ya kai ziyarar gani da ido da kuma jajantawa kan rikicin da ya afku a jihar Filato a makon nan. Ministan ya ce abin mamaki ne ana samun ci gaba da irin waɗannan rikici duk kuwa da irin ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. Babban ministan tsaron Najeriya Muhammad Abubakar ya shawarci manoma da makiyaya da su rungumi juna a matsayin 'yan uwa, kasancewar kowanne na buƙatar ɗan uwansa domin ci gaban harkokinsa na kiwon da kuma kasuwanci. Ya ce manoma da makiyaya suna ba da gudunmawa wajen tabbatar da samar da abinci a faɗin ƙasar nan, inda suke samar da kuɗaɗe mai yawa na bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da aikin yi. To ko yaya manoma da makiyaya a Najeriya suke kallon wannan kalamai na babban ministan Najeriya dangane da yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala? Bari mu fara da kalaman Malam Kabiru Usman, wani manomi da ke ƙauyen Ɗan Hassan a ƙaramar hukumar Kura da ke nan jihar Kano.
Sunana Kabiru Usman.
Malam Kabiru Usman, ya ka kalli wannan kalamai na ministan tsaron Najeriya?
Wannan kalaman nashi ya yi daɗi domin haka ya kamata a ce an samu kai a ciki domin samu zaman lafiya da natsuwa, kowa ya ci gaba da amfanar da ƙasarsa da al'umma akan abin da yake aiwatarwa. Idan babu zaman lafiyar nan, babu shakka dukkaninmu da mu ɓangaren mu na manoma ɗin da suna dukkaninmu ba za mu yi abin da yake na namu ɓangaren ba domin ci gaban ƙasa ta gaba ɗaya. Da haka su a matsayin su kuma na hukumomi, babu shakka wannan abu ne wanda yake an ji daɗin fitowar wannan shawara da gare su domin su ne ake yake wuyan su na su tabbatar da cewa an yi haka. Saboda haka mu muna goyon bayan wannan ɗari bisa ɗari. Su hukumomin za su dage su tsaya da fata su cewa wannan ya wanzu tsakanin mu, mun zauna lafiya, mun ci gaba da samar da abubuwan da ya kamata. Wannan zai taimake mu, zai taimaki ƙasa gaba ɗaya insha Allah.
Kamar waɗanne matakai ne ya kamata mahukuntan kuke ganin ya kamata a ce sun bi wajen magance wannan matsala?
To a mataki na farko, su ɗin a matsayin su na waɗanda Allah ya ɗora masu wannan nauyi, su tsaya tsakaninsu da Allah. Su yi abin tsakaninsu da Allah, su kallaci mu namu ɓangaren, su kallaci na manoma kenan, su kallaci su nasu ɓangaren na makiyaya, kuma su kallaci ƙasar gaba ɗaya.
A tsaya a yi tsakani ga Allah a gina ƙasar, saboda ƙasar mu ne dai a cikin mu za mu amfana, kuma daga baya 'ya'yanmu su taso. Domin abin da ya kamata da Allah da ya bar ma 'ya'yanmu yanayin da ya kamata, domin mun lura cewa kuma magabatan mu sun tsaya sun yi abin da ya kamata a baya, suka bar mana ƙasar kuma a cikin yanayi wanda yake mu mun zo mun ji daɗin sa ƙwarai da gaske. Daga baya ne yanzu a hannun mu kuma ƙasar take nema ta lalace, abubuwa suke nema su caɓe. To mun ga ya kamata mu da cututtuka musamman su dole su gane cewa wannan nauyi ne a wuyan su, cewa lallai ƙasar nan ya kamata yadda muka gaje ta aka gadar mana ita, kuma ya kamata a yi abin da ya kamata domin mu gadar da na baya a cikin yanayin da ya kamata. Su hukumomin su riƙe gaskiya, su yi abin tsakaninsu da Allah, su tallaci mu, su tallaci ƙasa, cire dukkanin abin da zai zama kamar neman wani matayi ne a nasa ɓangaren, ya haƙura a tallaci ƙasar, ba wai ya tallaci biyan buƙatar kansu ba, ya su yi abin tsakaninsu da Allah. Muna ganin dai insha Allah fuskanto idan suka zo ɓangaren na manoman za su samu haɗin kai, idan suka zo ɓangaren makiyaya su ma za su ba su haɗin kan da ya kamata, matuƙar an sa Allah a zuciya, an sa gaskiya a zuciya, ina ganin abin da ya kamata a yi kenan.
Daga cikin matsalar da ake gani ya haifar da wannan akwai ƙarancin wuraren kiwo da su makiyayan ke zargin cewa ana haɗa baki da hukumomi da masu riƙe da masarautun gargajiya wajen sayar muku da ku ku gabatar da sana'o'in ku.
Eh, wato duk wannan ya taso ya samo asali ne gaskiya daga zan iya cewa sakaki tsakani ga Allah da gwamnati da ta yi ta ɓangarori da dama, kuma ba wai ta ɓangare direct ba. Ma'ana akwai ɓangarori da dama wanda yake gwamnati idan za ta ba da kulawa sai abin da ya kamata a wannan ɓangaren, to ina ganin a su manoma da za su samu cushewar abubuwa da damuwa wanda za ta sa su su kin aikata wancan abubuwa. Amma a sakamakon yadda gwamnati ta bar wasu ɓangarori da yawa suka lalace, ya sa manoma suka dawo da ma wanda baya noma, wani ma ba ma noman yake ba, neman gun noman yake zai sa ya yi noman gwamnati ta hanyar da ya kamata ba, a bashi wannan sai ya tare wurin makiyaya. Su in ka bibiya za ka ga asali da gwamnati ya gyara asibitoci daban-daban, kowa yana da ya tafi can, wannan ya tafi can. To ba ma wanda zai je ya nemi wayannan wuraren shi zai yi noma da har zai cushe abubuwa. To wannan yana ɗaya daga cikin matsalar da aka samu daga ɓangaren gwamnati. Gwamnati da Allah da Annabi ta daure ta ba kowane ɓangare kulawar da ya kamata. Misali ni manomi ina da 'ya'ya guda biyar ko shida ko bakwai. To a ce a kowane ɓangare asibitoci daban-daban a ce lafiya lau yake zaune. Wani da ta yi wa a cikin 'ya'yana wani ma ba noman zai ba, zai direba zai tafi, wani aikin kamfani zai tafi, wata sana'a zai kama. To a ce dukkanin wayannan abubuwa gwamnati ta ɗauki tana riƙe da su proper handling, tana ba shi kulawa da ya kamata, kaga za su tafi asibiti, wacce su su wancan abubuwa ba za su damu da dole sai sun dawo sun noma ba. Amma lokacin da aka waye gari cewa wancan abubuwan ba gwamnati ba ta ba su da ya kamata ba, ba yadda za ta dawo su da domin muna so ko ba ma so, in mun dawo gun noman nan nan wataƙila ya yi kaɗan, mun dawo yawa shi ne za a ga sauransu da sauransu.
To a ɓangaren makiyaya mun tattauna da Bala Ƙarfe Gogori daga yankin ƙaramar hukumar Bagwai ta jihar Kano, wanda shi ma ya bayyana mahangarsa kan hanyoyin da za a bi wajen magance wannan matsala domin dai tabbatar da zaman lafiyar da su a matsayinsu na Fulani ya bayyana cewa suna buƙatar ganin an sami zaman lafiya domin bunƙasa tattalin arziki ta yadda kowa zai gudanar da sana'o'insa a matsayinsa na ɗan Najeriya.
Eh, abin da muke kallon wannan alwashi nasa tabbas yana da mahimmanci domin ba abin da ya fi zaman lafiya mahimmanci, ko ba haka ba? Saboda ka san sai ƙasa ta zauna lafiya komai ke ci gaba. To amma kuma akwai matsaloli waɗanda suke haddasa irin wannan fitintinu tsakanin su manoma da Fulani, domin saboda dukkan inda ka sani wanda yake zaɓi na makiyaya gaba ɗaya yanzu kusan an nome, sai dai ana uzuri ne a bisa haƙuri, kuma domin haƙuri shi ne maganin. Saboda idan har aka ce ba haƙuri, saboda yanzu haka mu a halin da muke a cikin ƙasar nan ba wasu guraren kiwo gaba ɗaya, kusan kiwon ma dole mun koma ƙasar Nijar. Idan ka zauna a nan ƙasar ba guraren kiwon gaba ɗaya an nome.
To amma misali me kuke ganin ku a ɓangaren ku ya kamata a ce gwamnati ta yi wajen kawo Wannan matsala?
Eh, mu abin da muke ganin ya kamata gwamnati ta ƙoƙarta a kan kawo wannan ba abin da ya fi muhimmanci kamar a zo a fitarwa da makiyaya guraren kiwon su haƙƙin su, domin me? Domin kowa akwai iya haƙƙinsa. Saboda wannan tasowa muka yi muka tarar da juna a haka a haɗe, kuma bai kamata a ce daga baya 'yan siyasa su shigo da abubuwan da za su rarraba kawunan jama'a, domin me? Domin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke rarraba kawunan jama'a, saboda inda za ka zo yankin da nake za ka yi mamaki, domin ba za ka ga guraren kiwo ba. Rabon da shanakanmu su shekara a inda muke aƙalla za a kai irin kamar shekara 17, 18. Da tun daga dai lokacin da siyasa ta kankama, tun daga wannan lokaci aka samu canjin yanayi. Ina ganin gaskiya gwamnatocin siyasa sun taka rawar gani a kan wannan haddasa wannan abubuwan da sarakunan mu na kusa da mu da gaci mai unguwa, duk dajin da ka sani ba wanda ba a je da shi ba gaba ɗaya.
Amma Bala Ƙarfe, ya kake ganin waɗannan kalamai da ministan ya yi dangane da wancan abin da ya faru a jihar Filato? Kana ganin kalaman za su yi tasiri wajen ganin cewa tsawatarwar da ya yi amfani?
Eh, tsawatarwarsa ba za ta yi amfani ba, saboda abin da ya sa na ce ma ba za ta yi amfani ba, in dai ba a bi wannan matakin da na gaya maka wanda yake za a zo a yi zama na sulhu, a kowa a bashi matsayinsa, kawai a san yadda za a yi dukkan wanda ya kamata a zauna da shi a zauna da shi, a yi sulhu, a kowa ya san matsayinsa, domin ba abin da ke haddasa fitina kamar a ɗauki wani ɓangare a ce shi aka fifita, domin me? Domin ita gwamnati ai ta kowa ce, kuma kowa ce, kuma ba wanda ya isa ya gagari hukuma. In dai ka ga mutum ya gagari hukuma, to bari sai ba.
Ministan tsaron ya ambaci manoma da makiyaya a matsayin ɗan juma da ɗan jummai da ya kamata a ce kun haɗa kai wajen ci gaban sana'o'inku, tunda kowa yana buƙatar ɗan uwansa da ci gaban tattalin arziki. Ya kuka kalli wannan shawara?
Eh, to ai ita ce dama babbar shawara, ai shi ɗin na faɗa ma cewa dole ne ita gwamnatin ta shigo cikin ƙudirin ya zamana a samu daidaito yadda za a zauna lafiya. Mu gaba ɗaya da mu da manoman babu wanda yake rayuwa ba tare da ɗan uwansa ba. Mu muna taimakawa, su suna taimakawa, domin nan ƙasar ta ce a arewacin Najeriya ba mu da abin da ya fi noma da kiwo muhimmanci, domin shi muka taso tun asali muka tarar ana yi, kuma muna ganin cewar ba wanda ke da damar hana wani yin ƙudirin nan, sai dai kawai kowa ya tsaya a kan matsayinsa, a kuma san haƙƙin wannan, a san haƙƙin na wannan ma, kowa dai ya san haƙƙinsa a kan ƙudiri irin wannan, domin idan har aka ce za a ɗauki ɓangaranci a cikin yanayin, to ba za a ji daɗi ba, kuma mu ba haka muke fata ba. Mu ko da yaushe burin mu dai a zauna lafiya tsakanin manoman da makiyaya.
Bala Ƙarfe Gogori kenan, ɗaya daga cikin makiyaya a nan jihar Kano, wanda yake kallon kalaman babban ministan tsaron Najeriya dangane da ƙoƙarin da ya ce suna yi wajen ganin sun kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar nan. To masu saurare, kada a sha'afa, ana sauraron shirin Babban Goro daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM. Shirin da ke zuwa muku a dukkanin ranakun Litinin da ranar Laraba da kuma ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yammaci kenan, kana maimaicin shirin ya zo muku a washegarin ranar da kuka saurara da misalin ƙarfe 9:30 na safiya. Kuna iya sauraron shirin Babban Goro kai tsaye yanzu haka a shafinmu na Facebook a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Kazalika kuna dama bayyana ra'ayoyinku dangane da labaran da muke kawo muku a cikin wannan shiri na Babban Goro.